Aka ce ba za mu shiga ba, muka ce ba zai yiwu ba. Cikin ikon Allah kuma mun shiga Wushishi, mun binciki wannan al'ada, mun kuma bayyana ta da cewa wannan zalunci ne da tsahi. Ya ku musulmi, na farko, ko da mutum bai da ilimi na addini, bai yi karatu ba, to ku tambayi kanku da kanku, shin na farko wake ɗiba rai? Allah. Allah ya yi magana cikin ƙur'ani, ya ce: "Ƙul ya tawaffakum malakul maut."
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma musulmi cewa har ma da wanda ba musulmi ba, babu wanda ya isa ya san inda rai yake. Ya tawaffakum malakul maut, wanda ke da haƙƙin ɗiban ranku shine mala'ikin mutuwa, wanda Bahaushe ke ce ma Azra'ilu, mala'ikin mutuwa. Wanda shi wannan mala'ikin mutuwa, alladhi wakila bikum, shine Allah ya wakilta a kanku. Hadisi ya ce shina da escort na mala'iki guda 10, sun zama 11 kenan. Su suke zuwa wurin ɗan adam su karɓi ransa. A wata rana wasu sahabbai sun tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari, shin cikin gangar jiki ina ne rai na ɗan adam yake zaune? Ina na mu dai mun ga mutum na sheda, yana numfashi, yana dawowa. Mun ga nan in an taɓa ƙirji ne wani abu na pop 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 pop, zuciyar shi na bugawa. Shin rai ne, ruh, ina na yake aje? Cikin ciki ko cikin kai yake, cikin anta yake, ko cikin hanji, ko cikin zuciya? Ya Rasulallah, muna son wannan tambaya, ba mu sani ba, ka ba mu amsa. Ya yi shiru, wallahi bai san amsa ba. Allah ya aiko aya yana ce da shi: yas'alunaka anir
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa yas'alunaka anir ruh, ga sunan gabanka suna ma tambayoyi akan me ina ne ruhi, rai na mutum yake cikin jiki. Ya Rasulallah, matsayinka na manzon Allah, ka gaya mana cikin jiki ina rai take aje. Ya yi shiru, Allah ya aiko mai don bai sani ba. Allah ya ce ba zan gaya ma ba. Hadda annabi mu Allah ya ce ba zan gaya ma ba. Qul ruhu min amri rabbi, ka ba su amsa ka ce al'amarin rai ta ɗan adam wani abu ne na gaibi, wani abu ne na ikon Allah, na al'amarin Ubangiji na. Ka gaya musu wannan, kuma ka gaya musu ba duk ilimi Allah ya bari an ka sani ba. Wa ma utitun min ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Don haka hadda annabawa ba su san inda rai yake ba. Mala'ikin da zai zo ɗiba rai, zuwa ɗaya zai yi da gudumar ɗiba rai ya tsaya gaban wanda zai mutu, amma bai san wanda zai yi ba, sai Allah ya aiko mai ce dagi wuri kaza, sai ya dagi wurin nan, shi ma bai san ina ne ba, sai mutum ya mutu. Bari in tambaye ku, in tambayi kaina, mu mutanen ƙauye waɗanda mun fi kowa gigiɗa maganan maye, shin shi maye da ya canye maka mahaifi, shin miya na ya ɗiba cikin jikin mahaifinka? In ka bani ansa ka ce ai kurwa, ma'ana kurwa rai kenan. To bari mu ɗauki maye ya ɗauki ran tsohonka. To shi ko jakadan Allah da ya zo daga sama, shi ko mi ya ɗauka? Maye ya canye shi, ya ɗauke rai ne. To shi Allah kenan shi bai samu komi ba. Yana yiwa ga Allah a ce bai samu komi ba, ya aiko a ce a'a ba ɗibi komi ba, wai maye ya ɗauke.
Amma akwai wata cikin maganarka. In kuma ka ce wai wani maye wai ko gashi bai yi, to wannan jikin da kun kawa wanka kun kai mai sallah, ice na ku tutturun da bino na kun kawa wanka, tunda maye ya canye muku baba, to wannan gawa fa tunda ya canye, to wai da ya ce ina ya aji ƙawahu da kai da hanji. Wallahi babu abin da ake ce ma maita sai sihiri, sai jahiliya. Amma ɗan adam ɗan uwanka wallahi bai iya ɗaukar ranka, yana iya baka guba ka sha, guban ta zama maka lalura, amma a ce shi ɗibi ranka, wannan iko ne na Allah, mala'iku kawai ke iya yin wannan. Shi yasa kuma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace mai rai wallahi sai ta ɗanɗani mutuwa. Shedan ɗaina yake son ya kawo gaba cikin jama'a, ya kawo hasada cikin jama'a, ya kawo ƙiyayya cikin jama'a, ya zama na ga ku zaune gari guda da mutum amma ba a yarda da shi ba. Kuma mafi yawa talakawa na maciyata sun kahi kowa ƙirƙiro kalmar maye. Sai a dibi wanda an ka ga yana shanu da yawa, an ka ga ya tara gidaje da yawa, ya samu 'yan kuɗi, kasuwa te tana albarka tana ci gaba, sai a ce mi wallahi maye na wallah. To cin mutane ka sa a yi kuɗi, mutane na hika ce ya yi kuɗi ko? Kuma kun taɓa gani gidan malamin musulunci mai addini kalma maye ta bulla ciki? Duk wanda ya mutu gidan nan sun sani Allah ya kashe shi. Kuma in ka ce garin ku mai yu'a akwai, kowa mutu dai maye ya kashe shi, Allah bai kashe kowa, kowa mutu maye ya kashe shi. To Makka da mutane ka mutuwa, mayan garin ku ya tece ya canye su. Annabawa duka duniya sun kare, mayun garin ku sun ka canye su. Ina manya-manyan waliyan Allah da manyan salihai da manya-manyan sarakuna, mayan garin ku ya canye su. Amerika ba a mutuwa, Ingila ba a mutuwa. Ina su Annabi Adam, ina su Annabi Nuhu, ina su Annabi Yakub, ina su Annabi Ibrahim, ina Annabi Saleh, ina Annabi Hud, ina Annabi Sha'ib, ina Annabi Yusuf, ina Annabi Luqman, ina Zulkifil, ina na Madiyana, ina Musa da Harun. Don mai sun ka canye su. Tsari ne na Allah, ya san lokacin da kowa zai mutu. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Allah ya ce kitaban mu'ajjala, babu wadda rai za ta mutu sai da izinin Allah. Kuma Allah ya ce mutuwa kowa na da wani lokaci mu'ajjala wanda muka ƙayyade ga yawan shekarun da zai, wani ya yi shekara da yawa, wani ya yi kaɗan, wani tun cikin ciki a kashe shi, wani an aihwai bai karɓa suna, wani kuma yana karɓa suna shekara 2 ya mutu, wani shekara 3, wani 10, wani 5, wani 20, wani 30, wani 40, wani koyi ne ma ba a yi. Don haka yana cikin rashin yadda da Allah da mai da al'amura ga Allah, mutane su yi ta ƙirƙiro ma kansu maganan maye. Tabban akwai cikin ku wani mutum mugu mai sihiri, kuma Allah ya kira shi kafiri. Wa ma kafara Suleiman walakin na shayatin kafaru, saboda yu'allimuna nasa sihir. Duk mai sihiri kafiri ne, mai tsafi, mai duba, mai dabo, mai waibuwa cikin jama'a da gangan, ba ta annabci ko kuma wani hukunci daga Allah ba, wannan kafirci ne. Maye ba musulmi ba ne, maye kafiri ne, amma kuma bai da ikon ya ɗibi rayuwar ɗan uwanka. Mafi yawa ma sai an ɗibi wata 'yar tsohuwa, ko kuma a rena, in an rena sarkin aski a ce sarkin aski, ko kuma a dibi wani wanzami, ko kuma wani sarkin hawa, ko a ɗauko wata tsohuwa ɓoye Allah ba ta da manya-manyan ɗiya da za su yi shari'a da kai, sai a ce baka ga wadda taka kallon mutum ba, in ta ƙura muka ido ba ta kauce, Sai a gayo jahilan mace in 'yan ɗiyanta su biyo, sheko wala ke mutu sheko. Ba a san Allah ke yi ba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a sanar da ku, ya tsara muku na addini ma wasa bihi Nuhan. Ba ku kuka fara addini ba. Nuhu shine abu tauhidi na farko, kuma abul insan athaniya, uban mutane na biyu, wanda bayan Adam, bayan dufan, sai Nuhu alaihi salatu wassalam da zuri'an shi da jama'ansa da suka yi imani da shi, wa'inda ba su da yawa, su ne suka yi ta haihuwa aka kawo yau. To zamanin Nuhu Allah ya tsara musu shari'a, ga halat ga haram, ga abin da a shirka, ga abin da a Islam. Wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wallazi auhayna ilaik, da abin da muka yi maka wahayi ya Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, shi ma ya zo da shari'a. Ga kalmar shahada, kamar yadda wani mala'ika Jibrilu ya kawo mai ziyara a Madina, yana zuwa wurin shi ya ce da shi, akhbirni anil Islam, ka bani labari ya Rasulullahi, menene Islam? Qala al Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawmi Ramadan wa hijjil bait liman istada'a ilaihi sabila. Annabi sallallahu alaihi wasallam, malami na tambayan malami, ka bani labari da me da me ke haɗuwa su kammala musulunci a ce wannan musulmi ne mai aikata irinsu. Annabi ya ba shi amsa, ya ce da shi, musulunci shine na farko mutum ya shaida Allah ilaha illallah, babu wani abin bauta ma da gaskiya sai Allah, ya shaida cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, na ɗaya kenan. Sannan mutum ya tsaye da sallah, sallah kuma ba irin wadda ka ga dama ba, ka tambayi malamai su koya maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi sallah, kamar yadda Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ka gani ina sallah. Wani ya yi sallah ya zo ya sallama da Annabi, Annabi ya ce mai kai, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah, ai kai ba kai sallah ba. Da yawa kana ganin irin wannan sallah kasuwa, sallah bakin shago, sallah wasu masallatai, malam mutum da ya yi ɗan ruku'i ya ɗan doro a wara kuma ya yi buzo ya zabura ya ta sama sujada, babu ruku'i na ƙwarai, babu sujada ta ƙwarai. Balma abin bakin ciki, mutum ya iya biɗa kuɗi, ya iya aure, ya iya noma, ya iya kiyo, ya iya kasuwanci, ya iya siyasa, amma in ka ce to biye Fatiha, sai shi ma tako tako da ido. Wannan abin bakin ciki, dattijo ya shekara 60 bai iya wankan tsarki ba. Duk ɗiyan da ya haifa ɗa 10 sha wani abu, 20 da wani abu, babu ɗan wankan janaba. Shi bai iya ba, mata ta bata iya ba. Ya za a yi ɗiya su yi albarka? Ba ɗiyan addu'a na ba. Saboda haka wallahi ku tashi ku tsaye ku yi tambaya. In ba ku zauna, in ba ku yi tambaya ba, za ku rayu rayuwar dabbobi. Ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, ku ci ku sha kamar yadda dabbobi ke ci, amma kuma wuta ita ce makoma. Don duk wanda bai san addini ba ya mutu jahili, wallahi bai da ibada. Ku karanta cikin ƙawa'idi, mai ƙawa'idi ya ce wa hadha qawa'idul Islam wal wudu wat tayammum was sala wal ghusl wa ghusl min al janaba. Yace wa man arafa hadhihi al qawa'ida faqad arafa as-sala, wa man lam ya'rifaha la ya'rifu shay'an fi min dinillah fa salatuhu batilatun. Wanda duke sallah bai san farilla ba, bai san sunna ba, bai san shika-shikan musulunci guda biyar ba, shine sallah da azumi da zaka, tauhidi, sallah, azumi, zaka da haji da arkanul iman. Yace mishi akhbirni anil iman, ka bani labari dami dami ke haɗuwa a ce wani na da imani. Annabi ya ce qala al iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mala'ika Jibrilu amsa da cewa abin da a imani, musulmi ya yi imani da Allah, ka ba da gaskiya ga Allah gaba ɗaya, Na biyu, ka yi imani da mala'ikun Allah. Na uku, ka yi imani da littattafan Allah gaba ɗayansu, musamman Alƙur'ani wanda gare za ka buɗe ka yi ibada. Ka yi imani da Linjila da Attaura da Zabura da duk littafi na Allah, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka yadda littafin Allah ne. Sannan na uku, ka yi imani da manzanni, ka yadda da manzannin Allah, musamman cikin manzannin ga Muhammadu Rasulullah. Shi ne za ka tambayi wadda ya aure ka yi koyi da shi, wadda ya yi sallah ka yi koyi da shi, wadda ya yi azumi ka yi koyi da shi, wadda ya yi umara ka yi koyi da shi, wadda ya yi aikin hajji ka yi koyi da shi, wadda ya yi ibada ka yi koyi da shi. Ba ka da wani annabin da ya wuce Annabi Muhammad. Duk wani da za ka jawo ma kanka wani shehu kaza, wani shehu kaza, ka rage ma kanka girma. Yaushe wanda an riƙe da Muhammadu Rasulullah, wanda a amintacce a sama, amintacce a ƙasa. Ka diba kalmar shahada da ka ce la ilaha illallah, sai ka ce me? Ko ka tarta la ilaha illallah Shehu Rasulullah. Shehu malami ne, in ka kurkure arwalla ka ce ma bayani, in ka yi sallah ka samu kabliya ko ba'adiya yi maka bayani. Amma shehu bai da gafara, bai da aljanna, bai da rahama. Mai gafara mai rahama shine Allahu Ahad, wanda kake kira qul huwallahu ahad. Shi ke da sama, shi ke da arziki, shi ke da komai. Kuma in baka san wannan ba, baka san la ilaha illallah. Faɗi ɗaya haka amma baka sani ba. Saboda haka rukunin imanin nan akwai imani da tashin alkiyama. Da yawa cikin ku akwai mai cewa kai wata ya gano, ai Allah ɗaya san uwar kwaɗo. In ka faɗi haka kana da ilimi, wallahi ka kayarta, ka ƙaryata Allah. Allah ya ce bayan duniyar ga akwai tashin kiyama, ka ce a'a, daga duniya sai Kaduna. Ko ka ce wai wata yi ma ya gano, wato annabi ke maka ƙarya ko? Yaushe zai ba da labarin addinin ga? Allah ya aiko Alƙur'ani, ga Fatiha bayanai na na addini, ga Suratul Baqara bayanai na na addini, ga Suratu Ali Imran bayanai na na addini, ga Suratul Nisa, ga Suratul Ma'ida, ga Suratu An'am, ga Suratu Anfal, ga Suratu Tauba, ga Suratu Yunus, ga Suratu Yusuf, ga Suratu Hud, har zuwa Birabbin Nas. Ga manzanni, baka san sunan kowane annabawa ba, baka san sunan sahabbai ba. Ka san sunan dan ƙwallo, ka san sunan dan PDP, ka san sunan ciyaman na PDP, ka san sunan ciyaman na APC. Domin sunan sahabi guda uku. Wato kai duniya ga ɗaya ta dame ka. In dai kana ci kana ƙoshi, ga mata ka kwana da ita, ka biya buƙata ka kai shi kenan. Kabarinka babu ruwanka, bone na cin ka wallahi. Ga ɗiyanka, ga iyalinka, duk amana Allah suke a kanka, ibadarsu, karatunsu, sallarsu, duk tana kanka. Allah ya ceci imanin mu ya jama'a. Kuma cikin rukunin imani annabi ya ce wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Kai imani da kaddara matsayinka na musulmi. In abu ya same ka na kaddara, ka yadda da Allah, ka ba da gaskiya ka ga Allah. In samu ya taho, kaka ce ƙoƙarin ka na wane, amma wane bana kayi abinci. A ba dole nika abinci ba, takin zamani nawa ka gana zuba dan neman wawa, takin zamani ka baka abinci. Kai dai kayi amfani da sanadi, amma mai ba da abinci shi waye? Allah. Annabi Ibrahim ya faɗa mana wasu abubuwa ɗai-ɗai-ɗai guda shidda zuwa bakwai ko takwas, babu mai iya yi maka su in ba Allah ba. Kuma in ka karkata guda daga cikinsu ga wani wanda ba Allah ba, shi ake ce ma mushriki, shi a shirka. Sallaka kuma ba ta inganta in akwai shirka. Inda Annabi Ibrahim suratul Shu'ara ce fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, sai ce alladhi
فإنه عدو لي إلا رب العالمين. الذي هو يطعمني ويسقين.
Alladhi khalaqani.
الذي خلقني فهو يهدين.
Biyu kenan.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Hudu.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Biyar.
والذي أطمع أن والذي يميتني ثم يحيين.
Bakwai.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Akwai saura? To kawo su.
رب هب لي من الصالحين.
Wayannan su kaɗai ne bakwai wa'anda babu in ka jingina guda cikinsu ga wani mutum ba Allah ba, ko mala'ikin Allah na, wallahi ka kahirta, kalmar shahadanka ta lalace. Kamar arwallata ga ka da dausayin sanyin arwalla sai ka yi rihi, arwalla na nan babu. To haka kalmar shahada ke walwalewa. Na farko ya ce alladhi khalaqani wa huwa yahdin. Annabi Ibrahim ya ce Allah shi a wanda ya halicce ni. In ka ce akwai wanda ya halicce ka ba Allah ba, ka kahirta. Wa huwa yahdini, kuma Allah shi ka nuna min abin da an na ƙwarai gare ni. Duk wanda zai nuna maka wallahi kuskure ne. Allah shi ya san duniyar ga, Allah kuma shi ya san cikin kabari barzahu, Allah kuma shi ya san tashin alkiyama. Shi adda sirrin wuraren gadon, shi ya halicce su, shi ke ɗora ka ga abin da a daidai. Shi yasa cikin Fatiha, azahar sau huɗu, la'asar sau huɗu, magariba sau uku, isha'i sau huɗu, subahin sau biyu, kana cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka ɗora ni ga tafarki madaidaici. Wannan tafarki madaidaici shine Allah ke magana wanda Annabi Ibrahim ya faɗa cewa huwa ya hadini, Allah shi an mai shiryar da ni ga inda ya kamata. Na uku, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, Allah shi kaɗai ke ciyar da ni kuma shi kaɗai ke shayar da ni. Gona bai iya ci da kai, kasuwa ba ta iya ci da kai. Abinci wanga in kai an kai maka malmalar tuwo an ka aje gaba gare ka, in Allah bai rubuta abincin kana ba sai ya karɓi rayuwarka, ko ya kaddaro maka wata lalura. Kana wanke hannu ka sa hannu cikin kwano, sai ka je ƙofar gida ana ihu, sai ka sheko ka ga komi na, sai a ce wallahi ga gobara can ta kama, ko a ce ga wani can wallahi sun yi haɗari daji, sai ka ce ɗauke ni, sai a ɗauke ka kai ta tahiya. Kwana uku baka dawo ba, malmalin tuwon ka na nan, saboda Allah bai rubuta ka ci wannan tuwon ba. Abinda duk kaga ka ci ko wani ya baka, wallahi rubutu ne daga wurin Allah. Yut'imni wa yasqin. Ruwan sha ba mai iya shayar da kai sai Allah. So da yawa ai mutum zai zo zai mutu, ya yi ta cewa wayo ruwa, wayo ruwa, wani ku bani ruwa. Ko an ba shi ruwan sai ku ji kuma ya ce wayo ruwa, saboda Allah bai tashi kosar da shi ba. Ku yi ta ba shi ruwa, ajali na zai dai ku ƙara ruwan garin ku bai ƙoshi. Walla Allah ya riga ya rubuta ya shanye ruwa ne na duniya, kuma ya shanye abinci ne na duniya. Don Allah ku bani abinci, wayo zahi nika ji, don Allah ku bani ruwa. Magana ɗaya tashi kai, ku kwashe duk abincin garin ga ku bashi, wallahi bai koshi, mutu ya riga ya ƙare rayuwa. Na biyar, wa idza maritu fa huwa yashfini. In ni rashin lafiya, ba mu mai bani lafiya sai Allah. Yana yiwa ka ce to ai likita in yayi tiyata ai ana warkewa, inda an kai shi asibiti, inda kaza inda kaza, da likita wani na aka gani ina da ya warke yanzu. Likitan mutum na waɗan Najeriya, babban mutum, gwamna ko sarki ko wani babban mutum mai kuɗi, an ka kai shi Ingila inda manya-manyan likitoci sun kai mai aiki, da nan da gama aiki ya mutu an ka dawo da gawa ta nawa an kai cikin Najeriya. Saboda haka ciyo babu mai iya baka lahiya wallahi sai Allah. In kai da kanka ka bi hanyar boka ko wani mai tsahi ko wani mai sihiri, aikin banza kai.
Amma mai ba da lafiya shine Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Na shida, Walladhi yumituni summa yuhyini.
والذي يميتني ثم يحييني.
Allah shi kaɗai ke kashe ni in na tashi mutuwa, in ji Annabi Ibrahim ce ba mai iya karɓar rayuwata sai Allah. Ba wani maye, ba wani mai canfi, ba wani mai duba mai iya ɗaukar rayuwata wallahi sai Allah. Sannan shi kuma ke raya ni. Wanga rayuwar da a gare ka ba mai iya tsare maka ita sai Allah. Man sani gora ina magana ne. Ba mai iya tsare maka rayuwar nan sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na ƙarshe shine gafara. Wallazi atma'u an yaghfira li hadi'ati yawmiddin. Annabi Ibrahim ya ce Allah ɗaya nake tsammanin ranar tashin kiyama ya gafarta min zunubaina. Da yawa mutane suna yawo kasuwa, ƙauyuka, suna muku wa'azi, suna yi ruɗin ku, ku ko kun ƙi karatu, ba ku tambaya, ba ku iya sanin littafin Allah, ana ruɗin ku. Wani ya zo ɗaya ce zai baka arziki ko zai baka wani laya ko cikin kwalba ina an ka sa ka hita, su yi ta ruɗin ku har dai kasuwa, kasun ne na ƙauyuka. Wani malami kuma ya taho ya zauna ya taya muku hadisin ƙarya, ya yi ta baku labarin romo baka, shehi kaza na ba da aljanna, shehi kaza na kaza, shehi kaza na kaza. Ba ku da hankalin da za ku duba ku ga ga annabi na ce maɗiye ciki nai, wallahi ki yi addini don ki samu sauƙi lahira, in ba ki addini ba wallahi ba ruwana da ke ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce mata, ya faɗi matu binti Muhammad, an qadi nafsiki anin nar la uguni anki min Allah shay'a. Ya faɗi ma diyar Rasulullah, annabi ya ce mata ki tai ki sallah, ki azumi, ki zakka, ki haji, ki konu, ki ibada, wallahi lahira ban iya miki komai. Amma sai wani ya to ya ce kai dunnan na gahurta muku. Ko a ce wani na ba da aljanna, wani ga hadisai kun karanta amma ku ta dambale. Ga annabawa hilin kiyama an taru an tai wurinsu, daga cikinsu akwai Annabi Adam. Kai ne ubanmu, kai ne na farko ga mutane, don Allah yi magana, Allah shi hisabi mu ji sauƙi. Annabi Adam ya ce wani nan nafsi nafsi, ni ma yau ta kaina ni kai, ta kaina ni kai. Kun ji labarin hadisin ga an te wurin Annabi Nuhu ya ce nafsi nafsi, ta kaina ni kai ni ma. An te wurin Annabi Ibrahim ya ce nafsi nafsi. An te wurin Annabi Musa ya ce nafsi nafsi. An te wurin Annabi Isa ce nafsi nafsi. Sai an te wurin Annabi Muhammad ce ana laha. Wannan ni ɗaya Allah ya ba wannan makaman Mahamuda, ni kaɗai adda wannan iko a yau. Shi ko ba ta kai kai aljanna kai wuta ba, a'a, addu'a zai yi ce ya Allah, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya Ubangiji al'ummata, ya Ubangiji al'ummata. Yayi sujada ya tashi, yayi sujada ya tashi. Annabi ya ce sai Allah ya ƙyale ni yayi ta iko, ni ko sai in yi ta sujada. Sai can sai Allah ya dibo ne ya ce ya Muhammad, sal tu'ta, tashi tambayi abin da kake so a baka. Me kake so kake ta sujada? Ba ka yi addini ka gama ba duniya nan wurin a biya ka ne, mi ya dame ka, mi kake so? Sai annabi ce ya rabbi ummati, ya rabbi ummati. Ka gani adalci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce nafsi nafsi ba, sai ce rabbi ummati, ya Ubangiji al'ummata tana cikin wahala, tana buƙata a yi hisab. Saboda haka ya ku bayin Allah, abin da ya kawo mu mu gaya muku, wannan littafi na Allah ba wanda ya mallake shi in ba Allah ba. Shi ne littafin da aka aiko muku ku yi addini da shi, wanda an ka aiko muku matsayin manzo Muhammadu Rasulullah. Wallahi ku yi karatu. Kun ga malamai in sun kaga suna samun kuɗi, sun haga suna samun damma wurinku, wallahi sai abin da Allah ya so. Ko mai ahalari cikinku, in akwai wanda ya karanta ahalari, ya buɗe cikin ahalari ya duba, zai ga cewa mai ahalari kahin ya bar duniya ya ce kakka yi koyi da wani malami, malami na in ba malamin ahali sunna na ba.
Mai ahalar ya ce wa yas'alil ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tambayi malamai addini, amma kai koyi da malaman da ke koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku yi anniya da masu damfara. Jama'a, lahira fa za a, wallahi kiyama za a. Wani mutum bai iya maka maganin komi. Ayyukan da ka taho da su kuma babu wanda za a tambaya in shi ya faɗi haka nan sai Annabi Muhammad. Shin jama'a, in ba ku da karatu ba ku ba cikin ikama? Bayan sunan Allah, sunan wa a cikin ikama? Muhammad. Jama'a, ba ku diba cikin kalmar shahada, in ka ce la ilaha illallah, sunan wa ke biyowa baya? Muhammadu Rasulullah. Jama'a, cikin kiran sallah, bayan ashhadu an la ilaha illallah sai ashhadu waye? Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Don haka abinda ake so ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda waɗannan ayoyi za su fayyace muku ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa ma wasaina bihi wa ma auhayna ilaika wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Duk Allah ya musu wasiya akan me? An aqimu dina, ku tsaida addini, wala ta tafarraqu fi, kada ku rarrabu cikin wannan addini, rarraba irin ta aqida. Wanga ya riƙa wanga ya ce shi zai cetai, wanga ya riƙa wanga ya ce shi zai cetai. Mai ceto an faɗe shi cikin littafin Allah, kuma Annabi ya ce wa shafa'ati haqqun, ceto na gaskiya ne. Kenan Annabi zai ba da ceto, Ƙur'ani zai yi ceto, mala'iku za su yi ceto, da wanda Allah ya ba izini. La yamlikuna shafa'ata illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Babu mai iya yin ceto sai wanda mai rahama ya ba izini. Kai ɗin nan Allah na ya ga dama ya ce doyi magana. Abinda a ceton da za ka yi, ka yi sujada ka ce ya Allah, ina roƙonka ka yahe mawani, shine a ceton. Sai ceto na yahe mai, shine a ceton. Ai ba zuwa za ka yi ɗaya ka ɗiba ka ce ina mutanen gidanmu ku taho. Allah an ce maka gonan babban nana. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce kabura alal mushrikin. In mutane na tsahi suna shirki da Allah, irin wannan wa'azi na bauta ma Allah shi kadai da riƙon sunan manzon Allah ya yi musu tsauri da yawa, ya yi musu girma. Sai a ce in an ce Allah ɗai, to ai Allah ya ce tashi in taimake ka. Wagga magana da kuka cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, kuna ɗaukar ta kamar wahayi daga Allah. Babu inda Allah ya rubuta haka. Shi dai Allah ya yarda ka tashi ka yi biɗa, ka yi noma, ka yi sana'a, ka yi kiyo, ka yi siyasa, ka yi sarauta, ka yi aikin da Allah zai sa a dinga biyan ka, ba laifi ba ne. Amma haƙiƙanin addinin musulunci tsarin Allah ne, tsari ne na Allah. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, sai dai Allahu yajtabi ilaihi man yasha wa yahdi ilaihi man yunib. Sai in Allah ya ga zuciyarka tana da alheri, sai ya jawo ka ya aza ka ga inda za ka tsira. Ya zaɓi wanda ya ga dama ya bashi annabta, ya bashi manzanci, ko ya yi shi waliyi, ko ya yi shi mummuni, ko ya yi shi salihi, ko ya yi shi shahidi, ko ya yi shi musulmi kawai. Allah wanda ya ga dama yake iya ba. Kamar sarauta, ba mutum guda ya gadi sarauta ba, amma mutum guda Allah ke naɗa ma rawani. Haka nan addini yake. In yana so sai ya zaɓe ka ya baka matsayi, ko ya barka malam kawai, ko ya baka alaramma, ko ya baka kai ɗan agaji ne, ko ya yi ka liman, ko ya yi ka ladan, ko ya yi ka dattijo mai iyali, ko ya yi ka dattijo baka da ɗan kowa, baka aihe kowa ba. Wa yahdi ilaihi man yunib, kuma Allah na shiryar da wanda ke dogaro garai, sai ya gwada mai abin da addaidai. Inda duk Allah ya gane gare ka dogara, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, sai ya ta gwada maka to abu kaza bai da kyau, kayi kaza, ka bar kaza, kuma ya baka iko kayi. Saboda me? Saboda kayi tawakkali gare shi. Allah ya taimake mu. Na'am.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma tafarraqu, jama'a ba su rarrabu ba. Wanga ya zama Kirista, wanga ya zama mai tsahi, wanga ya zama musulmi, ba su rarrabu ba in ji Allah. Illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan da ilimi ya zo musu, sai da an kai wa'azi, wani ya ce o wallahi gaskiya na, wani ya ce kai da Allah ya tabbatun su. Haka nan na ka'idar wa'azi take. Ba a yin wa'azi wai don ana son kowa shi yadda. Ana yin wa'azi ne don mai imani ya yi imani, wanda bai imani an yankan hujja. Alquran hujjatul laka aw alaik. Saboda haka sai in ilimi ya zo an karanta, wani ya ce ya yadda, wani ya ce bai yadda ba, kamar yadda nassin Qur'ani ya faɗa, bagayan bainahum. Kuma dalilin rashin yadda hasada. Wani na jin kunya gashi malam a ce ba shi ya haɗi ba, sai ya ce kai ƙaryata, kai ba su da ilimi, kai ƙarya na, kai yahudanci ne. Dalili saboda ba shi ya faɗi ba. Wani kuma bai sani ba, bai son a gane bai sani ba, sai shi bi wuri duk hirkince, hi ta misalai, hi ta misalai, hi ta kwatance kwatance. Ina aya? Babu. Ina hadisi? Babu. Annabi yayi? Bai yi ba. Sahabbai sun yi? Ba su yi ba. Amma sai ce to babanka bai yi ba. Sai hirkita mutane, sai a ce ka ga wani ko wulaƙanta baba ne kai, ai abu ya lalace. Inda wai wani yaro ya toce wai malami ne bai iya ba, sai mutane su ce o bai kyauta ba. Kaga abin ya koma ga kai. Shine Abdullahi Gwandu ya ce ba a bauta ma Allah da tunanin kai. In za a bautan Allah, littafin Allah aka buɗewa a gami Allah ya ce ayi ayi. Shine Alƙur'ani yake faɗa a cikin wannan aya, yana cewa bagayen bainahum.
ولولا كلمة سبقت من ربك.
Na'am.
ولولا كلمة.
Allah ya ce wallahi rikicin ga da kuka yi na addini, wanga ya ce ana yi, wanga ya ce ba a yi, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, in banda alƙawalin Allah da ya ce a bari sai ajalin kowa ya cika ya taho mu yi mai hisabi, mu haɗa mai yanda al'amarin yake, in ya ƙi yadda da abin da an ka gaya mai, laqudiya bainahum, da yanzu yanzu wallahi Allah ya hukunci tsakani. Amma Allah kuma ya yi jinkiri har lokacin da za ku zo, wanda ke da rabo Allah zai ɗora shi akan daidai, Allah ya ɗora mu akan daidai. Amma duk da haka walidhalika wa innal ladina urisul kitaba, wa'inda sun ka gadi littafi bayan shi, lafi shakkin min humurib, suna cikin kokonto daga gare shi. Qurayshawa kenan da wasu wa'inda yake an gada musu da wannan Qur'ani, an karanta musu, amma suna cikin shakka. Ko mutane da yawa za a ja mutum aya, za a ja mutum hadisi, ga littafi, ga shafi, ga inda Allah ya faɗi haka, sai ka ji rai ne na ɗaiƙaiƙai, yana ɗarɗarɗar, yana shakka akan wannan abu. To Allah ya sawaƙe. Sai Allah ya ce falidhalika fadau.
فلذلك فدع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allah. To kun san kamar da malamai suke faɗa cikin Ƙur'ani, akwai wasu wurare guda biyu waɗanda Ubangiji ya tsara wani larabci jumlatul mufida tare da hukunce-hukunce da ba da labarai guda 10. Ayatul Kursi ita ce ta ɗaya. In ka karanta Ayatul Kursi daga Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, haka za ka samu jumlatul mufida cikin aya guda 10. Na biyu sai suratul Shura. In ka kirgi wannan sura za ta baka jumlatul mufida guda 10. Na farko walidhalika fada'u, Kaga jumla ɗaya.
Na'am. Na'am.
Na biyu, wastaqim kama umirt.
Na'am.
Kaga jumla ta biyu. Na uku, wala tattabi ahwa'ahum.
Na'am.
Kaga uku kenan ko? Wa qul amantu bima anzalallahu.
Na'am.
Kaga nawa? Hudu kenan. Wa umirtu li a'dila bainakum.
Na'am.
Biyar kenan. Allahu rabbuna wa rabbukum. Shidda kenan. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Bakwai kenan. La hujjata bainana wa bainakum. Takwas. Allahu yajma'u bainana. Tara. Wa ilaihil masir. 10.
Allahu akbar.
Wannan su ne jumlatul mafida guda 10, kowace ta tsara musulunci kacaukau a dunkule. Na farko a gurguje, Allah ya ce falizalika fada'u, tunda akwai rikice-rikicen addini, tashi ka yi wa'azi. Fada'u, ka yi da'awa, ka karantar da mutane don mai rabo ga Allah ya bi hanyar gaskiya. Na biyu, wastaqim kama umirta, kai kanka ka tsaya ga abin da aka umarce ka, kamar yadda Allah ya ce mai wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, bai faɗin ra'ayi sai abin da Allah ya aiko mai. Don haka Allah ya ce da shi wastaqim kama umirta. Wannan aya ta rusa bid'a. Ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. In an ce eh eh, a a a a, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyar jama'a, ka bar shari'a, ka tsaya ga shari'a. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, ka ce ni na imani da abin da Allah ya saukar na littafinsa Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don annabi ya ce utitul qur'an wa mislahu ma'ahu, an bani qur'ani, an ƙara mini wani abu wanda ya kama da alƙur'ani, matsayin su ɗaya, shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunna. Wa umirtu li a'dila bainakum, annabi ya ce kuma Allah ya umarce ni in yi adalci, in daidaita tsakankaninku, kada in zalunci wani. Allahu rabbuna wa rabbukum, saboda Allah shine ubangijinmu, shine ubangijinku. In kun yadda mu bauta mai shi kadai, walillahi alhamdu. In ba ku yadda ba, mun san ba ku kuka yi kanku ba. Shine rabbuna, shi yayi musulmi, wa rabbukum, shi yayi waɗanda ba musulmi ba. In an yadda a tsaya a bi shi, walillahi alhamd. In ba a yadda a bi shi ba, ba wanda ya isa ya ce inna te ta halice shi, ba wanda ya isa ya ce baba ne ya halice shi, ba wanda ya isa ya ce kabilar garin su ta halice shi, ba wanda ya isa ya ce al'adar ƙauyen su ta yi shi, babu wanda ya isa ya ce wane ko ƙane ne ko goggo ko kawo ko inna ko baba, ba wanda ya isa ya ce shi ya yi shi. Dole ko miƙin Allah ka wurin halitta ka yadda Allah ya yi ka. Allahu rabbuna wa rabbukum. In ba ku yadda ba, in ji Allah, lana a amaluna, mu musulmi muna kan aikinmu na sunna, muna kan aikinmu na Islam, wa lakum a'malukum, ko kuna kan aikin ku na shirka, na dabo, na tsahi. Mu za mu dogara ga addu'a, za mu dogara ga bautan Allah, za mu roƙi Allah, za mu tsaya ga Allah. Ku ko ku te ku yi ta yayi yayanku har ranar da kun ka haɗu gaban Allah. La hujjata bainana wa bainakum. Don haka babu wani rikici tsakaninmu da ku, babu wani jayayya. Shine hujja anan, ba hujja irin ta dalili ba. La hujjata bainana wa bainakum, babu wani tashi hankali, babu zage-zage, babu hada. Al'amarin Allah dalili ne. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allahu yajma'u bainana, abinda muka sani Allah zai tara mu da ku gobe ranar tashin alkiyama, kuma zai yi shari'a. Wa ilaihi masir, kuma makoma ga Allah take. Duk inda aka yi ƙarshe wurin Allah za a koma. Saboda haka mutum shi aiki, i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun fasaturaduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. I'malu, ku yi aiki don Allah, ku yi aiki na ibada saboda neman yadda Allah. Fasayara Allahu amalakum, Allah zai ga aikinku, wa rasulahu, manzan Allah zai ga aikinku. Ma'ana duk aikinku za a auna skeli, in akwai hadisi, in akwai sunna ta ce ayi, in annabi ya ce ayi. Wal mu'minun, mummune kuma za su ba da shaida aikin ku ranar tashin alkiyama. Fasaturadduna ila alimil gaibi wa shahada, za a maishe ku wurin masanin gaibi da ɓoye, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah ya ba ku labari ga abin da kun ka aikata. Wannan shine saƙo Na Allah wanda Allah ya kawo mu garin Babban Nado mu ƙara iya muku da shi. Ba muna nufin ba ku da ilimi ba, ba muna nufin ba ku san Allah ba, amma don mu tunatar da ku, kamar yadda Allah ya ce fadhakkir inna fa'atiz zikira, ka tunatar don in tunatarwar za ta yi amfani, ka yi wa'azi. Mai rabo ga Allah zai wa'azantu, sai zakaru man yaksha, mai jin tsoron Allah zai wa'azantu, wa yatajannabu hal ashqa, shaqi wanda bai da rabo ga Allah kuma zai nisanci wa'azi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Wanda bai san wa'azi mi an makoma tai, alladhi yasla an-nar al-kubra, wanda zai shiga babban wuta ranar tashin alkiyama. Allah za ka yi mai sauƙi, ya ce tunda bai san wa'azi sauƙin mai dan yi mai, summa la yamutu fiha wala ya haya. Ba za mu bari ya mutu ba a wuta, ba za mu bari ya rayu ba, ya ci gaba da ɗanɗana azaba har illa ma sha Allah. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah shi yadda da mu, Allah ya gwada mu da gaskiya ya ba mu ikon tsare ta. Wani abu ya ku jama'a wanda shaidan ya kambala a cikinmu shine bakin ciki da juna, hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mai hasada da hasada da imani ba su zama cikin zuciyar mutum. In kana bakin ciki da wani, wato kana hasada kenan, baka da imani. Mi ruwanka, duk abin da Allah ka ba kowa ya ba kowa, kai ma ai kana da abin da Allah ya yi ma. Mi an na bakin ciki da wani, balle kullin sharri. Musulmi ku daina kulla ma junan ku sharri. Ni na yi magana da wani babban ɗan sanda a Najeriya, ya gaya mini ya ce kashi 60 cikin 100 na shari'o'in da ake kai mutane gidan yari, ya ce mutane wasu wasu suke kulla ma junansu sharri. Ka ɗaya ka kulla ma ɗan uwanka sharri, wani ya ya gaya ma kwastam wani na nan tahe da kaya, wani ya ya gaya ma wani mu wani na nan tahe da mota, wani ya zama kaza, wani zai takara, yi ƙoƙari ka rigaye shi, wani zai kullum famu da aiki. Alhali annabi ya ce almuslimu ahul muslim, musulmi fa ɗan uwan musulmi ne, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Dole ne mu so juna, dole mu ƙaunaci juna, amma sai baƙin ciki, sai hasada. Wata mata da wata mata saboda kaza sun ka mutu suna gaba da juna saboda kaza. Miya kaza? Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka mu so juna. Wani sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaune sai aka ji annabi ya ce yadkhulu fikum min hadha albab huwa min ahli aljanna. Daga wannan ƙofa yanzu wani zai shigo ta wannan ƙofa, annabi ya ce yana cikin 'yan aljanna. Ana ta kallon ƙofa sai aka ga Sa'ad bin Malik. Ba hawan gadon agaji na ba hawa ba Talha ba ne hawa, Sa'ad bin Malik ya shigo kuma da takalmi ne, ya yi arwala, ya sa abi ne ga hamata, ya nuna talaka na bawan Allah. Amma annabi ya ce ɗan aljanna na. Gobe ana karatu annabi ya sake duban wata ƙofa sai ya ce yanzu wani zai shigo ta waga ƙofa, ɗan aljanna na. An kai ta kallo sai ga mutumin gana jiya, Sa'ad bin Malik. Kowa ya shiru. Gobe kuma rana ta uku sai ga wani kuma zai shigowa ta wata ƙofa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zai biyo ta waga ƙofa, huwa min ahlil janna, yana ɗaya daga cikin 'yan aljanna. Sai ga na wancan na shekaran jiya da na jiya ya koma shigowa. Wallahi sai wani sahabi ya ce wallahi sai na te na ga wai aikin mi ya kawa Allah ya samu aljanna sau uku ga bakin annabi Muhammad. Sai ya tafi gida ne ya ce mai to na zo in bakunce ka, kaji kaji matsalar da nake ciki, don haka kwana uku nake son in laɓe nan wurinka in ka yadda. Ya ce babu laifi, ai lalura ce, zo mu zauna. Suka ci gaba da kwana tare, su yi ni tare, su fita tare, su dawo tare. Mutumin ga sai ya gani ban ga wani aiki addini da ni ga yana yi ba. Sai bayan kwana uku ya ce to wane na cika kwana uku za na gida, to sai an jima, na gode, Allah ya saka da alheri, amma ni ina da magana. Mai gida ce miya magana ka? Ya ce ka san shi abin da ya faru shekaran jiya game da kai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ce wallahi ban sani ba, kowa bai gaya min ba, mi in jin ba laifi ni ba. Ya ce a a Muna zaune ce wani zai biyo ta ƙofar gashi na cikin 'yan aljanna, sai mun ka gane ka. Shekarun jiya kuma ya ce wani zai biyo ta waga ƙofa, ɗan aljanna na, sai mun ka ga kaina. Jiya kuma da mun ka ga ya nuna wata ƙofa kuma ya ce wanda zai shigo yanzu nan yanzu ga ɗan aljanna na, gashi na zai shigo ɗan aljanna na, sai mun ka ga kaina. Shi yasa ni taho gidanka don in ga ayyukan da kaka wa Allah, in yi irin su don in samu aljanna. Sai ya ce to yanzu kaga aikin da nake ko? Ya ce wala aikin ga da kaka ni na ko hika aiki da yawa. Ya ce to ni dai ban sani ba. Su wuce su wuce, sai ya ce to amma akwai wani abu fa, ko shi na ban sani ba fa. Ya ce mi? Ya ce ni ina da wani hali, ba addinin ga ɗaya nika ba, ni ina da hali, Allah bai taɓa samin baƙin ciki da wani ya samu wani abu ba, in ji raina ya ɓaci don an ce wani ya samu abu kaza. Ban taɓa raina bai taɓa ɓaci ba, babu ruwana, duk abin da kaka aje ka aje, ni dai abin da a garan Allah shi mai albarka. Ko da aka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta tabbata ashe hasada gada bai da bakin cikin gada bai da kowa a kai ne an ka bashi aljanna har sau uku. Allah ya tsare mu daga hasada, Allah ya tsare mu daga hasada. Waɗanda suka tarbe mu, musamman sarki da ba ciyaman da magaji da sauran jama'a duka mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Cikin waɗanda suke bakin mu akwai Muhammadu Baba da muke tare da su, Sani Gora, yan kwamitin mu, sauran yan agajin mu irin su Suleiman, sauran shugabanni da direbobin mu irin Muktar direba daga Argungu, da Alarama Yakubu shi ma daga Argungu, da masu rikodin ɗinmu irin Malam Talha da Nasti, da babban ofisa na security namu shine Malam Aliyu Mina, ɗan agaji kuma ADC ko Odale, da sauran bayan Allah wakilan Sautul Hikima, da kuma Malam Sama'ila Imrana mai wa'azi da Yarbanci Kwantagora wanda ya zo tare da mu, da sauran baƙi. A yi haƙuri waɗanda ban iya kawo sunayensu ba. Dukkan mu Allah shi mana albarka, Allah ya taimake mu. Waɗannan masu sai da kaset, dukkan kaset da kuke nema na wa'azi da kuke ji a cikin Najeriya da waje, suna da waɗannan kasusuwa, su suka san abin da suke sai da abinsu. Mu dai mun gode ma tarbo da kuka yi mana, kuma na yi murna da na zo na samu wannan masallaci wanda ni bar shi akwai wa babu, amma na zo na same shi har da wani tiles, har da wani kuri-kuri, har da wasu 'yan fankoki, wanda ko da nisan shi dai, shi dai ba maraye ba, shi dai ba mai uba ba, gashi nan. Hanna tambaye libata ina iccen nan da nisan, ya ce ai ga yanan baya. To Allah shi karɓi ibadanmu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.